اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت.
Babban malamin nan da yake gabatar da tafsirin watan Ramadan a masallacin Alhaji Muhammad Indimi da ke nan birnin Maiduguri a kan hanyar Dambuwa, kuma shine shugaban cibiyar Usman bin Affan da ke Gadon Kaya a nan Kanon Dabo. Malam, barka da zuwa wannan fili.
Barka da warhaka.
Alhamdulillah. To Allah shi gafarta malam, ko za ka bayyana mana asalin mutumin ina ne kai?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ta fuskar suna, suna na Ja'far.
Na'am.
Kuma sunan mahaifina Mahmud.
Na'am.
Sunan mahaifina kuma Adamu. Dan haka ake kira na Ja'far Mahmud Adam.
Adam. Na'am.
Kuma ni mutumin cikin garin Daura ne.
Na'am.
A jihar Katsina.
Katsina, haka.
A nan ne mahaifata, a nan ne mahaifar mahaifina.
Na'am.
A nan ne mahaifar kakana, kakan kakana ma.
Allahu akbar. Na'am, na'am.
Da haka wannan shine asali na.
Na'am. A to kuma malam, menene sababin dawowarka Kano? Karatu ne ko kuwa iyaye ne suka yi ƙaura daga can birnin Daura suka dawo Kano?
Asalin abin da ya kawo ni Kano karatu.
Na'am.
Kwarai da gaske.
Na'am, na'am.
Ina Kano tun shekara ta 1971 ko da 72.
Na'am.
Lokacin ina yaro, don ban manta ba, ina Kano lokacin da aka mayar da kiliya ta zama hannun dama, bayan da tana hagu.
Hannun dama, na'am, haka. Na'am, na'am.
Bayan na yi kamar shekaru wanda ina jin an yi wannan ne shekaru 73.
Inda huɗu ne tabbas haka. Na'am. A to malam, lokacin da ka zo Kano, ka zo karatun allo ne ko ka karatu ne na fagen ilimi ka zo?
A wannan lokaci karatun allo ne.
Na'am.
Ban fara magana ta kan karatun ilimi ba.
Na'am, na'am.
Ƙoƙarin hardar Alƙur'ani mai girma.
Na'am. To malam, a wancan lokaci ko za ka iya tuna sunan malamin da ka zauna a gurinsa, kuma a wace unguwa ne, shi ma a cikin Kano ne?
Eh, haka ne.
Na'am.
Ba wai an ɗauko ni ba ne aka kawo ni wajen malamin da yake zaune a Kano.
Na'am.
Asalin malami na na farko, tun da dama gidanmu a cikin Daura gida ne na karatun Alkur'ani.
Na'am. Na'am.
Gida ne wanda muka tashi muka ga daga karatun ilimi sai karatun Qur'ani abin da ake. Kakanmu Alhaji Adamu, abin da ya shahara da shi karantarwa da littattafai na ilimi.
Na'am. Allahu akbar.
Fiqhu, harshen Larabci da sauransu.
Na'am.
Cikin 'ya'yansa kuma akwai mahaddata Alkur'ani.
Allahu akbar.
Sai ya zanto mijin yata, wanda ya auri yata na farko, shine zan ce malami na na farko, wanda akwai dangantaka ta jini tsakanina da shi.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am, na'am.
To daga nan kuma aka sake mayar da ni wajen wani Malam Rabi'u ko Malam Umaru a wani gari wai shi Koza, kamar kilomita 9 a arewa da Daura, wanda shi ma akwai dangantaka ta jini tsakanin ta fuskar mahaifina.
Na'am. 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 A tsakani haka. Na'am. Na'am.
To wannan malami ne musabbabin zuwan mu Kano.
Na'am.
Tunda tare muke da shi muka zo Kano.
Tabbas, haka.
Muka zauna a makarantar Malam Abdullahi, wanda shi wannan Malam Abdullahi asalinsa mutumin Nijar ne.
Na'am. Na'am.
Mutumin wani gari wai shi Zarmu a ƙasar da Magaram cikin jamhuriyar Nijar.
Na'am. Na'am.
Kwarai da gaske.
Na'am. A to ko malam, ya za ka lissafa mana ko ka gaya mana kaɗan daga cikin irin rayuwar ƙolanta tun da ka yi zaman makaranta, ka bi malamai?
To rayuwa ce wadda ka san tunda mutum ya yi ta yana cikin shekaru ƙanana.
Na'am.
Musamman tunda ni ina cikin ƙananan shekaru na yi ta, ba zan iya tuno ababai da yawa haka a cikin ta ba.
Haka. Ciki, na'am, haka.
Saboda ƙarancin shekaru a wancan lokaci.
Na'am.
To amma dai abin da na riga na sani, rayuwa ce wanda a wancan lokaci ta sha bamban da yadda take a yanzu.
Tabbas, haka.
A da can mutane akwai karamci, kyauta tattare da su da kuma tausayi makamancin wanda babu
wannan haka, wannan haka ne kam.
Sannan kuma su kansu almajirai da malamansu, abin da yake gabansu shine in dai har mutum ya samu abin da zai ci, karatun alkur'anin nan shine a gaba sama da komai.
Tabbas.
Wanda lokutan da almajirai suke fita domin neman abinci takaitattu ne, kamar idan an fita ƙarfe 7 na safe, kafin 8 an nema abin karin kumallo, an dawo an fara karatu.
Sosai, wannan haka.
Sannan idan an fita kaman ƙarfe 1 na rana, kafin 2 an samo abincin rana, an dawo an ci gaba da karatu.
Biyu haka. Tabbas tabbas.
Idan an fita da magariba, kafin isha'i an samu.
An dawo haka.
Amma yanzu zaka iya ganin a kowane awa cikin awannin yini zaka iya ganin almajiri
Tabbas, yana ta gararin sa, haka ne sosai, wannan haka.
Kaga ya sha bamban da yanzu.
Tabbas ya sha bamban gaskiya kan.
Sannan akwai garuruka da dama da suka shahara da zaka ga idan an san wannan almajiri ne ko malami ne yana da almajirai, gidajen da ke maƙwabtaka da inda almajirin yake ko inda malamin yake, akwai kwano na musamman na Da almajirai.
Haka. Na malami, haka ne. Tabbas, wannan haka.
Wanda kusan a yanzu babu wannan.
Tabbas. Wannan Gaskiya gaskiya kam, haka ne kam.
Abu da ya riga ya kau. Sannan a wancan lokacin ni ba zan iya tuna cewa akan tura almajiri ya je don ya nemo kuɗi ba.
Kuɗi haka.
Wanda a yanzu kuwa idan ka ga almajiri, kafin ka gan shi na neman abinci, za ka samu neman kuɗi ne a Wato barar ta fi karatun yawa, neman kuɗi kuma ya fi neman abinci yawa.
Neman kuɗi ɗin nan. Tabbas. Wannan gaskiya, wannan gaskiya. Abinci, haka ne sosai.
Wanda a da karatun ya fi barar yawa, sannan kuma neman abinci shine kan gaba, ba neman kuɗi ba.
Shine kan gaba. Tabbas. Na'am na'am.
To kaga akwai bambance bambance masu yawa.
Tabbas.
Sannan kuma sai kimar almajirci ta karye lokacin da aka fara hatsaniya ta rikicin Mai Tatsine, wanda aka yi a jihohin Kano da nan jihar Borno da jihar Bauchi da tsohuwar jihar Gongola a da.
Mai Tatsi ne, haka. Haka, da Adamawa. Haka, tabbas.
Wannan ya sa da yawa daga cikin waɗanda suke karɓar bakuncin almajirai a waɗansu wurare sun janye.
Tabbas.
To ina jin wannan ya jefa harkar almajirci cikin wani hali na kakanikayi, saboda rashin tabbas ɗin cewa waɗannan almajirai shin almajirai ne na Allah da Annabi, ko kuma waɗanda ake jin tsoron daga baya za su bige su zama
Su zama matatsi ne, haka sosai.
Ina jin kila wannan shine ya bambanta wancan lokaci na da da muke karatun allo da kuma yanzu, ni a fahimta.
To malam, ko za ka iya tuna a wancan lokaci kana da shekara nawa ne ka fara fita karatun allo din?
Shekaru na ƙanana ne ƙwarai da gaske, inda a wannan lokaci an rubuta sunayenmu ne a primary. Ni da sa'annina da muke gari ɗaya.
Haka haka.
Iyayenmu ba su da sha'awar mu yi karatun Saboda a lokacin ana ganin karatun boko kamar akwai kafirci
Karatun boko, haka. Kafirci ciki, haka sosai.
Ko Makamancin haka.
Wannan haka. Wannan haka ne sosai kan.
To kaga a shekarun shiga primary ko galibi ai shekaru 6 ne zuwa 7.
Zuwa 7, haka ne kam.
A wancan lokaci. Sai dai akwai yara masu kaifin hankali da zaka ga yaro na da shekara 4.5 ko 5, amma wayansa ya kai a sashi makarantar firamare.
Wannan tabbas. Na'am na'am.
To lallai ina da tabbas din cewa na fara yin karatun allo tun ban kai shekaru 7 ba.
Allahu akbar.
Na fi tsammanin shekaru 4 zuwa 5 ko na makamancin haka, amma ba zan iya riƙe shekarun ba a yanzu.
Allahu Allahu akbar, alhamdulillah. To malam, a yanzu kana da shekaru nawa a duniya?
Bisa ga tsammani da hasashe, ina da shekaru 43 zuwa da 4.
Na'am. Na'am.
Domin tabbacin da nake da shi shine an haife ni a shekarar 1961.
Da ɗaya, haka haka.
Wato 1961.
61, haka, na'am.
Yanzu kuma muna 2005.
Cutar, haka, tabbas, haka.
Kaga wannan zai baka lissafin shekara
Shekaru 41, a 44.
Yawwa.
Tabbas, sosai kam. Sosai.
Haka nake tsammani.
Na'am, alhamdulillah. A to malam, ko me baka sha'awa ka tsandima cikin harkar tafsirin Alkur'ani mai tsarki?
Bayan Ubangiji Ta'ala ya arzuta ni da hardar Alkur'ani a shekarar 1978 na kammala hardar.
Na'am. Na'am.
To ganin abokanai na waɗanda muka taso tare karatun boko suka yi, sa'annina da yan uwana da makwabta.
Haka. Na'am. Haka.
To sai na yi sha'awar in koma makaranta a wannan lokacin, ni da kaina in shiga makaranta ta aji mai tsari.
Na'am.
To amma kuma a daidai wannan lokaci an fara hayaniya ta rikice-rikicen addini a Najeriya.
Haka, na'am.
Ba rikici na faɗa da kashe-kashe ba, ba rikici na kaza shirka ne, kaza biɗa ne, ƙungiyoyi.
Haka. Na ƙungiyoyi, haka, na'am, haka. Na'am, haka.
Musamman kunnowar Kai na ƙungiyar Jama'atu Bid'a wa Iqamatus Sunna.
Izalatul Haka, tabbas wannan haka.
Ana ta rigingimu akan Salatul Fati da waɗansu abubuwa.
Haka haka.
To gaskiya wannan yasa sai na ji ina sha'awar in yi ilimi na addini.
Allahu akbar.
Ni da kaina sai na je na shiga makarantu iri biyu a wannan lokaci a Kano.
A lokacin.
A lokaci. Akwai makaranta ta koyon harshen Larabci ta mutanen ƙasar Egypt, wato mutanen ƙasar Misra. Wato a wani ofishinsu ko cibiyarsu ta Egyptian Cultural Center. Wato cibiya ce ta yada al'adun mutanen ƙasar Misra, amma sun buɗe waɗansu ajujuwa na koyar da harshen Larabci. To ana koyar da darussa na Larabci na musamman daga la'asar zuwa faɗuwar rana. To kuma sai na je na sake rajistar kaina a wata makaranta, Masallaci Adult Evening Classes, wanda ake karantar da manyan da ba su yi karatun boko ba suna yara.
Na'am, haka.
Tunda ni a lokacin ina ganin shekaru na Yawwa, ina ganin shekaru na ba zan iya koma in yi primary ba.
lokacin malam kana jifan tsuntsu biyu da hoge ɗaya kenan. Tabbas haka.
Sannan kuma bai kamata in wuce sakandare haka ba, ba tare da ina da wani asasi na primary din ba.
Haka ne kam. Wannan haka.
To don haka da na shiga waccan makaranta, duk manya ne, kusan sun fi ni. To amma kuma sai na amfana da ita. Waccan makaranta in je ta da daddare bayan sallar isha'i, ƙarfe 8 zuwa 10. Waccan ta koyon harshen Larabci kuma ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 na yamma.
Na yamma, na'am.
To wannan makarantu guda biyu haka na rinka tafiya da su kafaɗa da kafaɗa da juna, na kammala su kuma tare da juna a lokaci guda. Domin dukkan su na fara su ne a shekarar 1980. 1980.
Tamanin haka.
Kuma kowace na kammala ta a shekarar 1983. To a wannan shekaru 3 Kowace.
Shekaru 3 kacal kenan kai, na'am, haka.
Wannan na samu certificate na iya harshen Larabci, zan iya karanta shi, zan iya rubuta shi.
Rubuta haka.
Ko musamman tun da a lokacin na riga na haddace Alkur'ani.
Qur'ani Haka, tabbas.
Wannan ya bani damar Larabcin bai bani wahala ba, tunda Qur'ani Larabci.
Wahala sosai, haka ne. Sosai kam, haka.
Wancan kuma ya bani damar fahimtar wani abu na ilimin zamani wanda zan iya ci gaba da karatu na sakandare yanzu idan ina so. To wannan sai ya bani dama na je da kaina na kuma shiga Government Arabic Teachers College Gwale a nan Kano, ni da kaina. To, shekarun da ya kamata in ɗauka ban yi su gaba ɗaya ba, na kammala su. Da ya kamata a ce na yi shekaru 6 ko wani abu makamancin haka, amma dai na yi karatu na kammala cikin shekaru 4.
Alhamdulillah.
To daga nan gurin kuma, duk da haka yana yin karatuttuka na ilimi Malamai a soraye inda ake karantar da littattafai na addini na koyon ilimi a halari, Ismawi, Izziya da Sala da sauransu.
Na ilimi haka, na'am.
Amma in ji ina sha'awar tafsir, kusan in ce wanda na fara jin na tasirantu da shi in ji ina sha'awar tafsir shine wani kasir da na fara ji a karan fara a cikin tarihin rayuwata na Sheikh Muhammad Abba Aji.
Allahu akbar.
Ina jin na ji shi ne ko a cikin shekarar 1981 ko 82.
Allahu akbar.
Kasir biyu ne, ɗaya yana tafsirin Suratul Ma'ida, ayar "Hurrimat alaikum almaitatu waddamu wa lahmul khinzir" zuwa ƙarshen ta. Ɗaya kuma tafsir na Suratul Nur, daga farkon sura ɗin har ya zuwa inda ake maganar kissar na Aisha. To a tsarin da ya bi wajen fassara ayoyin, tsari ne na ni da iyakacin sani na a lokacin ban ji ba wani bayani da zai sa ka fahimci ma'anonin Alkur'ani cikin ruwan sanyi irinsa.
Allahu akbar.
To waɗannan ƙasar a wannan lokaci kusan zan ce haddace su na yi.
Allahu akbar.
Saboda yawan jinsu.
Jinsu haka.
Cikin ikon Allah, kaga karka manta na haddace Alkur'ani.
Tabbas haka ne.
To malamin da ya karantar da ni a Egyptian Cultural Center, wata rana ya shigo yana mana darasi na tafsiri cikin harshen Larabci.
Na'am, haka.
To yakan yi ƙoƙarin idan ya jawo wata aya, ya jawo wata aya, ya haɗa su. To shi ba mahaddaci bane ba, ya dai haddace kamar rabin Qur'ani.
Na'am, haka.
To wata ya kawo daidai, wata ya kasa kawo. To duk ayar da ya jawo bata zo ba, sai ya na kawo masa ita.
Ka kama kawo abin nan, na'am.
Sai abin ya sha'awa, bayan an tashi da karatu ya nemi muka zauna, yake tambaya ta, me ka haddace cikin Alqur'ani?
Alhamdulillah.
Sai ni na haddace Qur'ani gaba.
Alhamdulillah.
To sai ya bani jarabawa ta musamman, ya ce karanta kaza in karanta, karanta kaza in karanta.
Alhamdulillah.
To sai ce duk da ka haddace Alqur'ani, amma kuma kana da buƙatar wani abu mai muhimmanci, shine ilimin tajwidi, wanda shi zai koya ma ƙa'idoji na karatun
Allahu akbar. Na karatun Alqur'ani, haka.
Ka san hukunce-hukuncen karatu. Lokacin ban san me ya tajwidi ba ko shakka ba.
Allahu akbar.
To shi kuma wannan sai ya bani wani lokaci na musamman banda karatun aji, Wanda muke karatu tsakanin Maghrib zuwa Isha'i don koyon wannan ilimin tajwidi.
banda karatun aji ɗin nan. Tajwid haka.
Cikin wata 6 na koya na iya.
Allahu akbar.
Sannan kuma ya ci gaba da koyar da ni waɗansu ababen da nake ganin za su taimake ni, musamman harshen Larabci da kuma tafsiri. Tunda a lokacin kuma zuciyata ta karkata
Ta riga ta haka zuwa ga tafsirin. Na'am.
Kuma na fahimci cewa yana da sha'awa shi kansa a kansa, kuma fannin sa ne. To wannan ya taimaka mu.
Na'am, alhamdulillah. A ko da yake da batun ilimi ka yi mana magana a ina da ina kaɗan yi karatu. A to malam, zan so kaɗan mu ɗan san guraren malaman da kai karatu, duk da cewa ka ɗan lissafa wanda kai karatun allo a gurin su, to karatun littafa na ilimin addini fa?
Suna da yawa. Tsakani da Allah na yi karatu suka a wurare da yawa, sai dai ka ce kila wani wurin ya fi wani. Amma cikin muhimman malamai na da ba zan manta da su ba waɗanda na yi karatun ilimin addini a wurinsu, na farko dai shi wancan malami mutumin ƙasar Egypt.
Ƙasar Egypt nan, na'am.
Sheikh Abdulaziz Ali Al-Mustafa. Sunansa kenan.
Allahu akbar.
Mun yi shekara 3 tare da shi.
Allah sarki.
Kusan kullum sai mun haɗu mun yi karatu babu fashi. Ba Alhamis, babu
Allahu akbar. Allahu akbar.
To daga nan wurin na yi karatu a wajen wani Malam Nuhu a unguwar Ɗandago a cikin birnin Kano.
Cikin birnin Kano haka.
Shi kan wannan har yanzu yana nan da ransa.
Allahu akbar.
Na karanci fikihun Malikiya a wurinsa da waɗansu littattafai na hadisi da kuma waɗansu littattafai na harshen Larabci. To akwai kuma wani malami Banufe, Malam Muhammad Shehu. Mutumin jihar Kogi, don mutumin Lokoja ne. To shi wannan zan iya cewa a inda muka haɗu da shi a waccan makaranta da na shiga ta Masallaci Adult Evening Classes.
Ta daren nan, na'am. Na'am, haka.
To daga nan gurin kuma shi ma muka shaƙo, sai zanto cewa har bayan ma na shiga university, na je Islamic University na Madina, na dawo ina karatu a wajensa.
Allahu akbar.
Saboda shi kuma Allah ya ba shi fahimta game da dukkan ilimin da yake da alaƙa da harshen Larabci. Kamar nahawu, kamar sarfu, kamar balaga, kamar adab. Wato kenan kamar grammar na Larabci da literature na Larabci.
Na'am, haka.
Yana da cikakkiyar fahimta a kansa.
Allahu akbar.
To wannan ta sa na makale masa, muna tare har na je university na dawo muna tare da shi. Tun shi yana karantar da ni ban kai matsayin in shiga secondary ba.
Na'am, haka.
Na je na dawo na same shi yana da digiri din shi, muka zo muna masters tare, amma kuma malami na ne.
Allahu akbar.
Na ci gaba da karatu a wajen.
Na'am, na'am.
To wannan hakikanin gaskiya ban manta da shi ba, kuma zai wahala in manta da shi a cikin rayuwata.
Allahu akbar. Allah sarki.
Akwai Sheikh Abubakar Jibrin. Dattijo ne, malami lecturer ne a Bayero University. Kuma shine chief imam na masallacin Juma'a na Bayero University. Na yi karatu shi ma a wajensa.
Alhamdulillah.
Akwai Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim. Shi ma lecturer ne a Bayero University, yana karatun hadisi. Na ga nan gidan NTA wani lokaci suna sa karatun hadisi.
Na'am, haka.
Shi ma malami na ne tun sama da shekara 10 da suka wuce.
Allahu Allahu akbar.
Kuma har zuwa yanzu muna tare. Yana ɗaya daga cikin mutanen da ko yanzu zai iya aikawa a duk inda nake, ce zo kai kaza, tafi kaza, je ka kai kaza, yi kaza, ya umarce ni ko ya hana ni.
Allahu akbar.
Sauransu.
Na'am. A to malam, a duk bayanin ka ya nuna duk karatun ka kayi a cikin ƙwaryar Kano kenan, baka fita daga wajen Kano ba.
Galibi karatu na ya fi yawa a Kano. To amma na fita waɗansu wurare. A misali na je ƙasar Saudiya na yi karatu a jami'ar Musulunci ta Madina. Na je Sudan na yi karatu a International University of Africa, inda na yi digiri na biyu.
Na'am, na'am.
To amma duk inda je na dawo dai kusan Kano ita ce cibiya, Matattara da sauransu.
Tabbas cibiya haka.
Na je wurare da dama na yi karatu, amma dai Kano ita ce kamar ka iya cewa cibiya.
Na'am. A to malam, batun tafiyar ka zuwa jami'a ita ta Madina. Malam, wani cikin malamanka ne ma sanadiyar tafiya, ko kuwa malam ya aka ka samu shiga zuwa ita wannan makaranta ta Madina?
Wannan tambaya ce mai ban sha'awa. Na nemi jami'ar Musulunci ta Madina tun da na ji labarinta. Ina sakandare ban kammala ba, tun ina kammala.
Kammala. Na'am, haka, na'am.
Yan takardun da nake da su na waɗancan makarantu da na yi, sai in tattara in yi photocopy in aika.
Allahu akbar.
Shekara 3 a jere ina aikawa.
Allahu akbar.
Kuma an ɗauke na jami'ar Madina tun kafin in kammala sakandare. Wani abin sha'awa.
Allahu akbar.
Abinda ko ya faru shine akwai ɗaya daga cikin manyan malamai a jami'ar ko manyan ma'aikata na jami'ar, shine Dr. Muhammad Ibn Abdullahi Zarban, wanda ya riƙa shugabantar course na daura da aka rinka yi a nan.
Na'am, anan haka.
To shi ya kawo wata ziyara ta gani da ido zuwa Najeriya tun kafin su dawo da fara daura.
Da fara daura, na'am.
To lokacin da ya zo Ya dace da ana cikin hutu, ya ziyarci makarantu irin namu duk an rufe ana Yana so ya ga ɗalibai, ya yi ganawa da su musamman, ya ga suwa zai ɗauka.
Haka, Allahu akbar. ganawa da Na'am, haka.
To a lokacin nan akwai 'yan musabaka ta jihar Kano wanda za su wakilci jihar Kano a musabaka ta ƙasa Bayan an kammala ta matakin jiha.
ta ƙasa da za a yi, haka.
To an ɗauke ni cikin waɗanda za su ba su horo ko training na musamman. Su wannan 'yan musabaka.
Su wannan Masu musabaka, haka, na'am.
A makarantar koyon harshen Larabci ta SAS.
Wato SAS kenan, haka.
To sai ya zo nan makarantar cewa yana neman asalin ɗalibai da suke ko dai na Government Arabic Teachers College Gwale ko na nan Dan a ce ai aka ce yanzu ana cikin hutu ne, amma bisa ga dace ga ɗaya cikin To lokacin da an neme mu kamar mutum biyu ko huɗu ko biyar, ko mu biyar.
ko na nan, na'am. ga ɗaya daga Allahu akbar, na'am.
To muka je muka same shi a masaukin shi, ya yi mana interview. Duk guda hudun ya musu interview, ni ne na ƙarshen shiga. Kuma cikin ikon Allah a wannan lokacin ya tabbatar mun da cewa in zan yadda duk cancanta na ɗauke ni, na cancanci a ɗauke ni in fara university a can. Sai dai ba da takardar shaida ta secondary.
Allahu akbar.
Shin na yadda idan na je zan maimaita secondary a can? Na ce na yadda.
Allahu akbar, na'am.
Ce to za su iya bani admission in maimaita secondary a can tunda bani da certificate na secondary a nan Da sauransu.
Haka.
Ya ce insha Allah za su aiko min da admission. Na ce shikenan. To ga ƙa'ida idan sun maka interview wannan shekara, sai shekara mai zuwa za a aiko
Za a aiko da admission, haka, na'am.
To a lokacin ina cikin shekarar ƙarshe ne.
Tabbas, to
Shekara mai zuwa lokacin da za su aiko da admission, ni kuma nan gurin
ga kuma ka kammala karatu, ga ta
Saboda haka na tattara certificate ɗina na tafi da shi. Da na je to amma kuma ƙa'idar su idan sun ɗauke ka, idan ka je sai an sake sabuwar interview. Wanda suka gana da kai lokacin ɗauka ba su za su gana da kai bayan an ɗauke ka. Su ma kuma za su gane ko da kana da takardar sakandare, in dai suka ga dama za su ce sai
za su ce sai ka maimaita,
Ganin damar su da su baka wannan damar gwargwadon interview din da suka yi interview da na shi kenan sai ga zan iya ci gaba da university.
Na'am na'am Alhamdulillah.
Kai tsaye sai aka bani dama na ci gaba da mataki na jami'a.
Alhamdulillah.
To a nan din ma sai na shiga wato faculty na Quran and Islamic Studies, wanda galibin abin da ake karanta a ciki tafsir da Quranic science.
Na'am, haka.
To saboda haka na shiga wannan ɓangaren wanda nake ganin zai taimaka min a dai waccan manufa ta wannan, ni ina son tafsiri tun asali. To wannan shine.
Na'am. A to malam, muna so ka ci mana gaba da ƙarin bayani a game da shekarun da kai a Madina tare da fannonin da ka koya daga Egypt din har zuwa Madina.
A Madina, kamar yadda na faɗa, karatun Madina yana da wahala ƙwarai da gaske, musamman a lokacin da muka yi shi. A kowane faculty kake ko department kake karatu a ciki, wato za ku yi karanta subject 12 zuwa 13.
12.
Kuma a ciki ba wani major ba minor.
Allahu akbar.
Kowanne major subject ne. Sannan kuma kowanne abin da zaka yi ka samu pass shine ka sami 60 marks.
Shine pass.
In ka sami maki 60, to irin ka sha da kyar.
60,
A haka muka yi wannan tsari na karatu. Tun da ni a ɓangaren Qur'ani ne, babban abin da ake karantarwa a wajen wanda ya fi komai yawa shi kanshi Qur'ani tare da kira'o'insa guda 10 tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Qur'an,
Sannan kuma ma ilmomin da suke da alaka da shi, wanda ya ƙunshi tarihin saukar Alkur'ani, ayoyin Makka, ayoyin Madina, wani ayoyi aka shafe, wanne ne ba a shafe ba, da dai abin da Qur'ani ya kunsa gaba ɗaya. Sannan kuma dole zaka karanci Larabci a matsayin yare. Wannan dole ne a kowane department kake sai ka karanci Larabci a matsayin yare.
Dole wato.
Dole ne, ba wani bambanci akan wannan, ba ja da baya akan da dai sauran fannonin da za su taimaka maka a ɓangaren tafsiri ko abin da ake kira ulumul Qur'an. Saboda haka dai subject 12 haka muka karanta.
Na'am. To malam, shekaru nawa kai a ita wannan jami'a ta Madina?
Shekaru 4 ne.
Oh, shekaru 4.
Shekaru 4 ne.
Na'am. A to malam, ganin kayi karance-karance a Kano, kuma an san cewa Kano gari ne wanda yake ɗauke da malamai na ɗariƙoƙi daban-daban. To malam, kai kuma gashi kana tafsirin ka bisa tsarin sunna. Malam, ya kake gwagwarmaya da irin waɗannan malamai a Kano da kuma hannan ɗin ma Maiduguri?
To wannan wani abu ne wanda zan iya cewa alal hakika akwai gwagwarmaya mai yawan gaske. Domin an taɓa yin wani lokaci, ba ma zan ce wani lokaci ba, a yanzu haka abin da ake ciki zaka iya cewa Daga shekara 5 zuwa yanzu, kusan dukkan wani malami mabiyin ɗariƙa, gurinsa idan zai magana a rediyo ko talabijin ya zai mayar da martani ga abin da Jafar ya faɗa.
Ɗariƙa haka, Haka tabbas wannan Wannan haka ne sosai.
Kaga wannan ba karamar gwagwarmaya ba ce. Ko a rediyo ko a talabijin. Ba ni kaɗai ba ne ba cikin malaman sunna, akwai ma malamai na kuma duk suna magana. Dr. Ahmad, akwai kuma waɗanda suke abokanai ko sa'anni ko tsare kun juna. Duk suna da dama suna shiga media ko kafar watsa labarai su yi magana.
Tabbas.
Ban san sirrin da yasa kowanne ya fi so ya yi magana a kaina ba ni, ko ya mayar da martani a kaina.
Kanka haka. Na'am.
Hakan yakan bani haushi wani lokaci. Wani lokaci kuma yakan bani sha'awa. Don wani malami na taɓa karanta tarihinsa yake cewa in ka ji ana cewa ku kamo shi, ku kamo shi, tafi aiki.
Tabbas.
Yana tsaye yake wuri ɗaya.
Wuri ɗaya ba ma za a ce a kamo shi ba sosai ka.
In ka ji ana cewa ku kayar da shi, ku kayar da shi, a tsaye yake.
Haka ba ma magana kan tabbas sosai kan.
a kwance yake To amma ba zai maka daɗi ba kan yau wancan ya zage ka, yau wancan ya faɗa ma bakar magana, musamman tun da wanda zai magana a kanka in ka samu mun dattijai masu hankali da koda sun saba maka suna ganin a shekarunsu za su hana su faɗa maka magana da bata dace ba.
haka Tabbas.
Za su ɗan kwatanta auna kalmomin da za su faɗa.
Haka.
Dole za ka samu yara waɗanda suke cikin ƙuruciya sa iya maka ƙyaƙe, sa iya maka ƙarya, sa iya maka duk abin da za su yi ma. Kai ɗan adam ne zaka ji ba daɗi.
Wannan haka.
To amma kuma in ka kalli cewa yadda da'awa ta ɗauka kenan, sai wannan ya ɗan baka ya lallashe ka.
Na'am.
Annabawa sun sha wahala, sun sha gwagwarmaya da sauransu. Ɗaya kenan. Na biyu kuma in ka kalli ribar a ƙarƙashin ƙasa tsakanin kai da waɗancan da suke adawa da kai, wa jama'a suka fi fahimtar me yake cewa da sauransu.
Na'am. Tabbas wannan haka ne.
Kullum aka wayi gari jama'a ƙara tsanarka suke ko ƙara fahimtar saƙon da kake isarwa suke.
Wannan haka.
To wannan shi ma sai baka kwanciyar hankali.
Tabbas.
Sannan abin sha'awa shine da yawa zaka samu wani zai shekara 2 ko 3 yana adawa da kai.
Haka ne.
Watan wata rana ya zo same ka gida da kansa ya maka sallama yana neman gafara kan zaginka ko cin mutuncinka da yi.
Tabbas.
Wannan ya faru a nan Maiduguri.
Na'am.
Hatta cikin azumin nan wani a rubuce, wani ya zo da kansa.
Allahu akbar.
Yakan faru a Kano kusan duk bayan shuɗewar wani lokaci.
Na'am.
Kuma na ƙara samun wannan ƙalubale a Kano musamman daga shekara 3 zuwa yanzu.
Na'am.
Ya fi na koyaushe. Kila sirrin da ya sa haka, shekarun can baya an yi wani lokaci da ba ma samun dama a kafofin watsa labarai Saboda mamayar da su mabiya ɗariƙun sufaye suka yi, duk yawanci almajiransu ne suke aiki Saboda haka duk wanda yake kishiyarsu ba za a ba shi dama ba.
Na'am. Haka. a wannan. Tabbas wannan. Wannan haka ne.
To amma kuma yau da gobe, yau da gobe aka samu canji. Kusan yanzu karatun da muke ɗin nan na tafsiri musamman wanda kyamar ku take ɗauka ta NTA.
Na'am, haka.
Mukan yi ƙoƙari a yi recording ɗinsa kuma a aika. Yanzu haka shi ake sawa a NTA Kano, TTV Kano, NTA Katsina, NTA Bauchi, DITV Kaduna, da duk sun watsa labaran da mukan waɗansu ba mu san ƙarshen su.
Alhamdulillah.
To kaga wannan wani ci gaba ne.
Tabbas ba
To wannan sai ya sa waɗansu suke ta ah wannan shine Ja'far ɗin da ake cewa ya ce Wannan shine kaza shine kaza, ko maza ko mata ko yara ko manya.
kaza haka. Na'am.
To kaga wannan dole ya ƙara tunzura ɗaya gefen kuma su ga cewa to yanzu kenan Ja'far ɗin nan ƙwace mana a fahimtar su.
Tabbas haka ne.
Wato kamar wani ƙwace ko fashi. Wannan duk ya haifar da gwagwarmaya mai yawa.
Na'am.
To amma kuma dai ita rayuwa ba a taɓa yin ta ba gwagwarmaya ba.
Tabbas wannan.
Kuma kullum da a ce ba a yi da kai gara a ce ana yi da kai.
Tabbas wannan gaskiya.
Illa iyaka lokacin da kake gwagwarmaya abin da yake wajibi a kan ka tabbatar duk abin da zaka faɗa kana da madogara akan sa
Wannan haka, wannan haka ne.
Ta yadda duk inda aka je aka dawo ba a cewa ka faɗa an kure ka, an gano abin da ka faɗa ba Sai dai mutum ya ce ban yarda ba.
haka ba, haka ne ka. Tabbas.
Na ki wannan daban.
Tabbas wannan gaskiya.
Ban yarda ba daban.
Daban haka ne.
Amma ba ya ce maka na je na leka na hango cewa ƙarya kake ba.
Haka ne.
To alhamdulillah zuwa yanzu ba a samu wannan ba. Sai dai mutum ya ce ban yarda da abin da ka faɗa ba, ko kuma a'a ka ciro wajen waɗansu waɗanda ba a yarda da su ba, wannan wani abu ne daban.
Alhamdulillah.
Yadda zaka ce baka yarda da ni ba zan iya cewa ban yarda da kai ba, wani zai iya cewa mu duka mu biyu
gaba ɗaya bai tabbas wannan haka ne.
To amma dai ka yi bayani in yi bayani, su mutane sa zama alƙalai.
Tabbas wannan haka.
Ka ce in ce wannan yana da kyau. Kuma wannan ne a fahimta ta, duk da cewa gwagwarmaya ce amma zai kawo wayewa a cikin mu. Don a ƙasashe irin namu ba kasafai mutum zai yake sauraron wanda ya saba masa ba.
Wannan haka.
Kawai duk wanda ya saba maka sai dai ku yi fada.
Tabbas.
An kaga alhamdulillah Mutum ya saba ma za ka saurare shi, ka ji bayaninsa, ka ji dalilinsa.
Wannan haka.
Tunda za a sa ko kuma kafofin watsa labarai kun taimaka.
Tabbas.
Za a ji wannan, za a ji wancan da sauran kowa, kuma jama'a kuma sai ka yanke hukunci.
Zama alƙalai haka.
Wannan yana taimakawa.
Wannan haka ne.
Musamman shirin ku na Ramadan, ku gayyato wannan malami, ku gayyato wannan malami, ba wanda zai ce kun yi gefe.
Tabbas, wannan gaskiya.
To kuma kowa ya zo ya baje kolinsa, jama'a kuma dai su saurara su ji menene inda za a gano inda bakin zare yake da ƙarfi.
Tabbas. Na alhamdulillah. A to malam, kusan shekaru 17 ko 18 baya an saka kana halartar wa'azin ƙasa na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Dan akwai wani lokutan da har kakan hau bari ka gabatar da wa'azi a irin tarika wa'azin ƙasa ɗin nan. To malam, ya yanzu, har yanzu kana halartar irin wannan wa'azzuka ko kuwa yaya abun yake ne yanzu?
Gaskiya ne, saboda gwagwarmaya irin tawa, tun da na fara gwagwarmaya da wuri, tun kafin in yi auren fari, a cikin ƙuruciya da samartaka ta na saba da wannan, kuma tun a makaranta da sauransu. To na samu kaina cikin gudanar da ƙungiyar Izala. Na riƙe ma shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala a jihar Kano. Na daidai lokacin da Izalan ma ba ta da farin jini ko na Neman ɗan Izala ake ana farautar sa.
Tabbas, sosai wannan haka. Haka ne sosai.
Gaskiya ne, kuma na yi wa'azi na ƙasa, kuma na hau platform na wa'azin ƙasa na ƙungiyar Izala, musamman a tsakanin shekarun 1987, 1988, 1989, daidai lokacin da kuma na samu admission kenan na tafi Madina.
Madina, haka.
To muna can karatu a jami'ar Madina, sai ƙungiyar Izala ta samu kanta cikin rudani na rabuwar gida.
Haka, tabbas.
To a lokacin nan ni da waɗansu ire-ire na wanda muke da alaka da ƙungiyar ta Izala, kamar su wani abokina Dr. Ibrahim Jalo, wani mutumin Taraba State, da su Dr. Muhammad Sani, wannan da abokan karatu na ne, duk sun yi PhD.
Allahu akbar.
Da sauran su Dr. Muhammad Sani Abubakar, mutumin Jigawa State, birnin Kudu, wanda dama dai a nan a gida mun saba muna cikin harkar Izala, kuma muka sake haɗewa a jami'ar
A Madina, haka. Na'am, Allahu akbar.
da sauransu. To tun da galibin su na riga su zuwa da shekara ɗaya, sun zo bayana ne. To duk muke haɗuwa tare don tattauna yaya makomar Izala ɗin take. To a nan gurin sai muka yi shawara mu duka, kowa ya kawo ra'ayinsa, cewa ƙarshe muka fitar da ra'ayi cewa lalle ya kamata mu da muke waje rigimar nan ta faru kar mu tsoma baki a cikin Kuma kar mu goyi bayan wani ɓangare.
A cikin ta, tabbas.
Mu rubuta takarda guda ɗaya da salo ɗaya a matsayin shine saƙonmu zuwa ga dukkan ɓangaren biyu. Muka haɗa ra'ayin da kamata mu faɗa, muka sa mutum ɗaya ya rubuta, muka kaɗaita yaren wasiƙar cikin harshen Larabci. Ni da kaina na ɗauko wannan wasiƙar, na zo na baiwa waɗanda suke da faɗa aji a can ɓangaren da waɗanda suke da faɗa aji a
A nan ɓangaren, na'am, haka.
A ɓangaren can ni na kaiwa Sheikh Ismail Idris da kaina hannu da hannu, Sheikh Alhassan Sa'idu Jingir, Sani Yahaya da sauransu. A ɗaya ɓangaren ne na kaiwa Sheikh Yusuf Sambo, Sheikh Yakubu Musa, Sheikh Rabi'u Dara, Umar Hassan da sauransu. Abinda muke ce musu shine su ji tsoron Allah, su haɗe kansu. Kar su raba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan wata manufa daban ta duniya. Hakikanin gaskiya haƙar mu bata cimma ruwa ba. Duk da haka muka sake faɗawa malamanmu na jami'ar Musulunci ta Madina wanda suke zuwa su gabatar da daura, cewa da Allah idan sun zo su yi duk yadda za su yi, su yi amfani da damar su su haɗa su.
Na'am, haka.
Aka zo aka haɗu ƙarƙashin ƙasa, mu muka tsara yadda har ma za a haɗa su wajen marigayi Sheikh Abubakar Mahmud.
Allahu akbar.
Duk dai wannan ƙoƙari da aka yi, haƙar bata cimma ruwa ba.
Allahu akbar.
To daga nan sai muka ga cewa mafi kyau mu koma baya, dan ba za mu zo mu shiga nan ɓangaren dan mu kafarta can ɓangaren Ba za mu shiga can ɓangaren dan mu yi adawa da can ɓangaren.
Can ɓangaren ba. Da nan ba Haka ne sosai.
Amma mu ƙofar mu a buɗe take, duk wanda yake son yayi karatu dan can ɓangaren ne, dan can ɓangaren ne, abin da muka sani za mu karanta.
Tabbas, wannan
Abin da mu sani mu ce kuma ya ƙara gaba.
Wannan
Amma dai ba za mu tsaya muna adawa da wani kawai dan shugabancin wani ba. To wannan ita ce manufar mu. Kuma akan haka muka tafi har tsawon wannan shekaru, tun daga 92 ne da aka fara wancan rikici har zuwa yanzu.
Allahu akbar.
Akan wannan matsaya take. Kafin azumin nan an yi wa'azi na ƙungiyar Izala a Kano, an yi kuma a Funtuwa, jihar Katsina, na ƙungiyar Izalan ɓangaren mutanen Kaduna su Yusuf Sambo. Sun ba mu takardar gayyata a rubuce, mun yanke shawara mun je tun da sun gayyace mu. Kuma idan muka je za mu faɗi abin da mu muka yi imanin shine gaskiya. Ba wai mun je ba ne don mu yi adawa da 'yan can ɓangaren.
Da can, na'am.
Mun je ne don mu taimaki tafiyar gaba ɗayanta, yadda musuluncin da kuma manufar da aka kafa ƙungiyar tun da ta ɗore.
Ta ɗore,
Ba mun je don mu yi wa wani mubaya'a Ya ci mutuncin wani ko ya zagi wani ko ya adawa da wani ba.
Wani ba haka,
Kuma har yanzu akan wannan manufar mu. Kuma har gobe an gayyace mu wani wa'azi za mu je. Kuma in mun je za mu faɗi wannan manufar.
Alhamdulillah.
To ka ji yadda muke har yanzu.
Na'am, alhamdulillah. A to malam, ganin cewa ka shafe sarmar shekara 10 a nan birnin Maiduguri kana gabatar da tafsirin watan Ramadan. Sai zama na malam akwai raɗe-raɗe da ake cewa ba za ka sake zuwa nan Maiduguri ka gabatar da tafsir ba daga wannan shekara. Har ma dai akwai tabbacin da yake tabbatar da cewa za ka gudanar tafsirinka na shekara mai zuwa idan Allah ya sa muna raye a Kaduna. Kuma a banan ma an so ka gabatar da tafsir ɗin naka ne a Kaduna. To malam, ko me ya hana ka ko kuma waɗanne matsaloli ne aka ci karo da su da yasa baka gabatar da tafsir naka a bana a garin Kaduna ba?
Wato maganganu ne guda biyu.
Na'am.
Maganar janyewa ta daga tafsirin Maiduguri daban take da maganar yin karatu na a Kaduna.
Na'am.
Bari mu ɗauki maganar Kaduna don kila ita tafi sauƙi.
Na'am.
Maganar Kaduna, tun kusan shekaru 5 ko 6 suka wuce.
Haka.
Akwai bukatu da suke zo min daga Kaduna iri biyu.
Na'am.
Buƙata ta farko, da Allah ka zo ka sa mana karatu sau ɗaya a wata.
Na'am.
Wanda za ka riƙa yi mana a Kaduna. Wannan buƙatar ta zo daga wurare daban-daban.
Na'am.
Kuma an kawo shawarwarin wuraren karatun daban-daban. Akwai wani masallaci na Kamsu Salawat a Waff Road.
Na'am.
An kawo akan ko in karatun a can. An kawo a wani masallaci na Katuru Road.
Na'am.
Na wata cibiya Islamic Learning Center. An kawo a wani masallaci a Tudun Wada. An kawo a wani masallaci a nan cikin GRA da sauran wurare.
Na'am.
Kaga wannan shawara ce ba ta da alaƙar tafsirin Ramadan.
Tabbas.
Su kawai abin da suke so a ce ina da wani darasi
da ake gabatar musu. Na'am.
Sannan an kawo a masallacin Juma'a na unguwar Kaji na ƙofar gidan mai girma dan masanin Daura, Allah Sani Zangon Daura.
Na'am.
Shi ma ya nemi wannan da kansa daga ɓangare na, tunda akwai alaka tsakanin shi da mahaifina, tun mahaifina na da rai.
Na'am. Allahu akbar.
Mun taso mun gansu tare.
Haka.
To amma dai waɗansu dalilai sun sa ni na kasa amsa wannan buƙatar.
Na'am.
Dan ina tunanin ba na son in fara abu in kasa.
Tabbas.
To kuma sai maganar tafsirin azumi ta zo tun daga bara akan batun masallacin Sultan Bello.
Na'am.
Bayan rasuwar marigayi Malam Abubakar.
Na'am.
To wanda wannan kuma ta zo ta wuce bata yi ba.
Haka.
Sai kuma bana waɗansu suka sake taso da batun lallai suna son in je in yi tafsirin azumi a masallacin Juma'a na Maiduguri Road.
Na'am.
Kaga ba na Sultan Bello To na san cewa ina tafsiri a nan Maiduguri kuma su ma sun san haka.
Ba na Sultan ba, haka, na'am. Haka.
To sai na ba su waɗansu sharuɗɗa. Na ce sharaɗi na farko, tun da masallacin nan ƙarƙashin Jama'atu Nasril Islam yake, dole sarkin musulmi ya amince.
Ya amince, haka ne.
Na biyu, in samu rubutacciyar takarda daga JNI.
Na'am.
Na uku, gwamnatin jihar Kaduna ta yadda.
Ta yadda, haka.
Na huɗu, in samu wani amintaccen kwamiti wanda za su gudanar da harkokin tafsirin wanda ni na aminta da su.
Haka.
Waɗannan sharuɗa ba abu ne mai sauƙi ba. Kawai ka ce sarkin musulmi ba lallai ba ne ma ya san ni.
Tabbas, wannan gaskiya.
Ba abu ne mai sauƙi ba ka je ka cewa JNI ta rubuto takarda zuwa gare ni haka kawai.
Sosai kam.
Da sauransu. Cikin ikon Allah duk suka amince. Ban yi tsammanin za su amince ba ko a mafarki na. Amma gwamnan jihar Kaduna ya ke kasa kasa ya tona ta, yace kwata kwata shi bai yadda ba Ja'far ya zo ya masa tafsiri. Ya ce to kun gani. Ma'ana da an je ba za a samu Saboda haka wannan shine abin da ya faru.
Za a samu, tabbas sosai. Na'am.
Amma na faɗa musu dama cewa akwai batun tafsiri a Maiduguri, kuma su kansu sun san wannan.
Haka.
Kaga wancan kenan.
Tabbas.
Amma maganar zuwa Maiduguri, a shekara ta farko da na zo Maiduguri a 94, don lokacin nan na dawo daga jami'ar Madina kenan.
Na'am, haka.
Azumin farko da zan fara yi.
Haka ne.
Alhaji Muhammad Indimi ya gayyace ni nan zuwa yi tafsiri a nan.
Na'am.
Jama'ar Kano da muke tare yau da gobe suka ce ba su yarda ba. Aka yi kici kaka, aka ja suka ja, aka ja suka ja.
Na'am.
Sai aka cimma wata manufa guda ɗaya. Aka ce an yarda in taho in yi kwana 15 a nan.
Na'am.
Sai kuma in koma cikin Kano in yi kwana 15.
Kano a sha Na'am.
Lokacin da na taho nan gurin, na zo na yi kwana 13. Wakilai daga Kano suka shigo jirgi suka taho don mu karasa 15 da su su ɗauke ni Mu koma.
Na'am. A koma. Na'am.
To cikin ikon Allah, zuwan da suka yi sai ga irin ci gaban da aka samu Da jama'a suke haɗuwa, sai suka ce gaskiya su ba su san abin da za su faɗa wa Ubangiji ba su zo su rusa wannan abin da ya riga ya kafu.
Aka samu, haka. Allahu akbar.
Da dai kawai biyan buƙatar su.
Tabbas.
Tunda su dai suna tare da ni awanni 11 a cikin shekara.
11, haka ne
To dan me wannan wata kuma su ce kaza? Su dai suna ganin alal akalli dai bana ba za su iya janye wannan tafsiri ba.
Allahu akbar. Na'am.
To aka janye, aka ce kila sai shekara mai zuwa. Shekara mai zuwa ma dai Alhaji Muhammad Indimi da shi da sauran jama'a suka dai sake buƙatar a zo, aka sake zuwa. To bayan na yi kamar shekaru 4 ko 5, To sai mun ga lokacin nan mun yi sama da rabin Qur'ani.
Tabbas.
To sai ake maganar to yanzu kan ba maganar janyewa, dole sai an sauke.
An sauke, haka.
Lokacin da na yi shekara ta 8 ina zuwa Maiduguri, lokacin muka kammala sauke Alkur'ani gaba ɗaya.
Haka ne.
To lokacin nan ne maganar janyewa ta zo da ƙarfinta. Cewa ba zan sake zuwa Maiduguri. Ni kaina na ɗauka a cikin zuciyata, to kuma ya kamata in koma in ci gaba da karatu na ko a Kano ko dai a wani wuri da nake ganin zai fi mun sauƙin zuwa. To amma a hakikanin gaskiya mutanen Maiduguri sun nuna matuƙar matuƙar sha'awar su na ci gaba da wannan karatu. Ana dab da bayan na koma nan, mutane suka yi gayya suka tafi wajen motoci 10. Wajen mutum 80 suka je Akan wannan kaga zaka ji kunya ƙwarai da Kuma daga ɓangarorin al'umma daban-daban, waɗansu ma'aikatan gwamnati, waɗansu 'yan boko, waɗansu likitoci, waɗansu 'yan kasuwa, waɗansu waye.
Allahu akbar. Tabbas, wannan gaskiya. Kasuwa ne.
Bai kamata a ce mutanen da za su nuna maka wannan ƙauna ba, kai kuma ka nuna musu, ka ɗauki ƙasa ka watsa musu.
Gaskiya, gaskiya kam.
Sauransu. Shi kanshi Alhaji Muhammad Indimi ya tashi da kansa ya je har gidana, ya jajje su da yawa.
Allah sarki.
Ko bambancin shekaru tsakaninmu wanda yake zan kimanta wannan zuwan da ya ko shakka ba zan ɗauka cewa kimantawa ce.
Na'am, haka. wannan gaskiya.
To wannan dai shine abin da ya kawo duk shekara kamar a janye, amma kuma abin ya kewa. A bana kam abin ya zo da ƙarfi, dan ni din ina jin cewa ina ganin kamar akwai nauye-nauye da aka yana da yawa. Kuma ina ganin kamar akwai ɗalibai da dama waɗanda alhamdulillah sanadiyar wannan tafsiri da Ubangiji ta'ala ya sa aka fara da daura da muka fara, da dama sun samu dama sun je jami'ar Madina sun yi karatu sun dawo.
Alhamdulillah.
Kuma za su iya ci gaba da karatutukan nan. Sai nake ganin kamar dama su ci gaba da sauransu.
Ci gaba da Gida haka, na'am.
To na dai latsa in ga abin in zai latsu dan ni ma in dan samu in dan huta a gida.
Ka samu abin nan
Ka san ba abu ne mai sauƙi ba ka bar iyalinka tsawon kwana 20 da wani abu da sauransu. Kuma yara sun fara girma, suna da buƙatar kulawar ka a koyaushe da sauransu.
Wannan haka ne kam. Tabbas sosai kamar wannan gaskiya.
To amma ya zuwa yanzu dai alamu sun nuna shi da Alhaji Muhammad Indimi bai yadda ba. Sannan su al'ummar masallacin ba su yadda ba.
Ba sai abinci ba, na'am.
Sannan kuma jama'ar Maiduguri ba su yadda ba. To kaga ya zuwa yanzu dai ba zan iya cewa wato wai wannan tafsirin shine na ƙarshe a Maiduguri ba. Ina sa ran shekara mai zuwa idan Allah ya kai mu, ina sa ran zan kasance a Maiduguri. In dai kuma ba Allah kuma ya kaddara wani abu na daban ba, tunda kowane irin al'amari a hannun Allah yake, baya hannun bawa.
Haka sosai kam. Wato alhamdulillah. Allah ya gafarta malam, wasu lokuta wajen gabatar da tafsirinka wasu sukan ce kakan gabatar da tafsir ko cikin tafsirin kana abubuwan da suke ingiza mutane ko kuma zargin gwamnati ko kuma da dai tsarin yadda dai kake gabatar da tafsirin naka, wanda har ka kawo misalin cewa ta yi shi gwamnan Kaduna ko dalilinsa da ya sa ya ƙi amincewa cewa ka gabatar da tafsir a Kaduna. To suna ganin kamar ire-iren waɗannan abubuwa da kake gabatar cikin tafsirin ka su ma sun taimaka haka. To malam, me kake gani ya jawo ko kuma me yake kakan cikin tafsirin naka, malam?
Yau ai ni ganin nake in har wani ya ce a cikin tafsiri na akwai tayar da hankali da tada kura, bai yi wa tafsirin adalci ba. Shekara nawa muna tare? Ba shekara ta 10 ba, kai kanka kace yanzu shekara ta 12 kenan. Mun fara a 1994, shine tafsirin farko. Yanzu muna 2005. Wannan shine tafsiri na 12 da muke a nan garin. To idan ko hadda za mu tayar da hankali ko a cikin tafsirin akwai tayar da hankali, to da yanzu mai duk ta rikice.
Tabbas, wannan haka ne kam.
Gwamnoni nawa ne zamani da su a cikin wannan tafsirin a nan garin?
Na da yawa.
Group Captain Ibrahim Dada.
Da haka ne.
Wani ko Ozodo Nobi.
Ozodo Nobi, Ozodo Nobi, haka ne.
Lawal Ningi Haruna.
Haka.
Aka zo Malaka Challa.
Mun ma tsallake da akwai Anebo, akwai Anebo.
To akwai wani Anebo.
Akwai Anebo.
To ga aka zo Lawan Ningi sannan ga Malaka Challa, ga kuma
Sannan Lawan Ningi Haruna, Malaka Challa, sanata yanzu kuma Umar Sharif, haka.
Sauransu.
Na'am.
To kwamishinonin 'yan sanda nawa muka yi zamani da su? Darakta na SS nawa muka yi zamani da su? Waɗansu mun haɗa nan mu je mu haɗe a Bauchi, mu haɗe a Kano.
Haka, na'am.
Waɗansu mun haɗa nan mu je mu haɗe a Katsina, mu haɗe a waɗansu wurare.
Allahu akbar.
Mu sake ci gaba da hulɗa ko zumunci da sauransu.
Haka haka.
Na tabbatar cewa inda akwai tashin hankali bai kamata a ce waɗannan security agencies na gwamnatin tarayya gaba ɗaya a ce ba su sani ba.
Tabbas, wannan gaskiya.
Da sauransu.
Gaskiya.
Amma sai dai kila su masu mulki yadda suka saba, kila malamai da suke mu'amala da su ba sa faɗa musu maganganu irin wanda mu za mu faɗa. To mu kuma mun zo a zamani irin namu, Sabanin yadda su malaman da suka girme mu suka zo a zamani irin nasu.
Suka zo Tabbas.
In za su yi magana, za su yi wadda ta dace da shekarunsu.
Wannan Haka ne kam.
Haka ya kamata su yi. Kuma za mu yi da ta dace da shekarunmu.
Tabbas.
Ba za ta za in yi magana da ta girme ni.
Tabbas.
Dole in yi magana da take sa'a ta.
Sa'a, tabbas, wannan gaskiya Kam.
Ɗaya kenan. Kuma ya kamata su fahimci cewa mun ce demokarasi muke.
Haka ne.
A cikin demokarasi ɗin nan tana da rukunai. Daga cikin rukunan demokarasi akwai human right.
Tabbas.
Cikakken yancin ɗan adam.
Cikakken yancin ɗan adam. Wannan haka ne.
Ni in faɗa abin da nake so a rediyo, a jarida, a talabijin.
Tabbas.
Matukar dai ba zan ci mutuncin wani, in zagi wani, in yi masa ƙarya ba.
Wani ba, haka ne. Wannan haka ne.
Faɗin ra'ayina ne. To dan me ya halatta ɗan siyasa ya faɗa, bai halatta ba malamin addini ya faɗa?
Gaskiya.
Dan me ya halatta wani ya hau platform na siyasa na ANPP, PDP ya faɗa duk abin da ya ga dama?
Haka.
Bai halatta ba ya hau mimbarin juma'a in faɗi kuma ni kuma abin da yake ya dace da daidai?
Gaskiya kam.
Sannan duk abin da za a faɗa game da wani mai mulki, ai ba ma mishinan ɗin sunan mutum mu ce wani shugaban karamar hukuma kaza, wane gwamnan jiha kaza, sai dai mu ce shugabanni.
Wane, haka ne. Tabbas. Wannan haka.
Wanda yake yi kuma ya san yana ai ba duka suka tare suka zama ɗaya ba.
Tabbas, wannan gaskiya
Don saboda haka idan mutum ya rashin gaskiya ya abin da sauransu.
Tabbas.
Yanzu ka zo ka ce duk wanda ya sallah ba tare da alwala ba kafiri ne, dan mai ahalari ya ce haka. Sai wanda ya taimama ya ce da shi ke Ya san cewa ba da alwala ya yi sallah ba, amma kuma ai shi yana da uzurin.
A ina. Yana da uzurinsa, tabbas, wannan sosai
Wannan shine ruhin maganar. Wato waɗansu daga cikin masu mulki ba sa son a faɗa musu gaskiya. Ni ina jin wannan shine sirrin da yasa gwamnan jihar Kaduna yake ganin cewa waɗancan maganganu da muke jin labarin su, ko daga Kano inda Ja'far ke zuwa ya karatu, ko daga Bauchi, idan ya zo nan gurin shi yana ganin ba zai iya karɓar wannan ba.
Da ake haka. Haka.
Ka san waɗansu gwamnonin suna da faɗin ƙirji, su saurari mai son su da kuma wanda yake opposing din su.
Tabbas. Haka ne kam.
Waɗansu kuma kawai wasu dai ka zama karan farauta.
Sai dai kawai karan farautan su, wannan tabbas.
Kuma a taɓin siyasa a haka, a taɓin duniya a haka.
Ba zai yi ba kam.
Yo, ko gidanka kana sarrafa matarka yadda kake so, kai ka so kai ka je ka bata sadaki ka kawo ta, amma kuma baka sarrafa ta yadda kake so.
Ba zai yi. Wannan haka ne kam.
Kawai sai ka sarrafa ma a waje da kake so.
Wannan haka. Ba zai yi ba.
Ai ba kai mana adalci ba.
Tabbas.
Sai ka faɗa, sai mu faɗa.
Wannan
Amma dai ba ma goyon bayan a zagi wani mai mulki ko a la'ance shi ko a ci mutuncinsa.
Na'am.
Amma dai a faɗi magana yadda take.
Tabbas.
Kuma lokacin da aka faɗa a kaucewa ambatan suna.
Na'am.
Amma a faɗi yaya gaskiya take.
Tabbas.
A ja baki, a rubuta bakin, a yi wasali, kowa ya gane inda aka sa gaba. Wannan shine abin da ya kamata.
Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah. A to malam, harkar tsarin tafsir yau ta zama ruwan dare, kowa sai ya fito tafsir tafsir. Malam, ya ainihin tsarin tafsir yake a musulunci?
Wallahi akwai ganganci a cikin yadda mutane ɗin nan suke ganin tafsir tafsir.
Na'am.
Ina kallon talabijin sosai da sosai, ina sauraron rediyo.
Na'am.
Nikan ga waɗanda zaka ce eh, waɗannan ɗaliban ilimi ne ko suna da ido a cikin harkar karatu, eh, waɗannan suna kokartawa, suna jarrabawa. Akwai mutanen da, amma inda a ce akwai hukuma da za ta tsawatar, kamata ya kwata-kwata kafi magana.
Na'am.
Dan bai kamata su yi magana akan littafin Allah ba, tunda littafin Allah ne, ba zance ne na kowane mutum ba wanda yake za a baiwa kowa damar ya faɗa abin da ya ga dama a ciki.
Na'am. Na'am.
Na ta yin magana a wuraren karatu wani lokaci idan mun haɗu da abokanan karatu na ko ɗalibai, nukan ce da su abin mamaki shine idan ba azumi ba, idan ka ɗauki littafi na fikihu za ka je wajen wani malami ba zai iya fassara maka shi ba.
Haka, na'am.
Sai dai fassara maka na hau. Shi kuma wani malamin ka je wurinsa sai dai fassara maka fikihu, ba zai iya maka na hau ba.
Na hau ba, haka.
Shi kuma wani malamin ka je wurinsa da balaga ba zai iya karantar da kai ita ba.
Na'am. Na'am.
Sai dai maka wani littafin na daban.
Na'am.
Nace amma sai ka samu idan azumi ya zo, da wancan wanda fikihu kadai ya iya banda nahawu, da wancan mai nahawun da baya da fikihu, da wancan mai adab din da baya da balaga, da wancan mai ishiriniyan da baya da nahawu, baya da fikihu, baya da balaga, kowa sai kafa tafsiri a ƙofar gidansa.
Na'am. Haka. Na'am. Na'am. Na'am.
Shi kuma tafsiri yana buƙatar duka waɗannan ababen kafin ka iya shi.
Na'am.
Yana buƙatar nahawu, sarfu, balaga, adab, yana buƙatar fikihu, yana buƙatar usulul fiqh, yana buƙatar mustalahul hadith, yana buƙatar sira, yana buƙatar ulumul qur'an, yana buƙatar alal aqalli ko ka hadace qur'ani gaba ɗaya ko ka yi laushi.
Na'am. Allahu akbar.
Duk wanda zaka ga yayi tafsirin alqur'ani ba tare da ya haddace qur'ani ko ya laushi a ciki ba, to zaka samu cewa tafsirin yana da lami.
Na'am.
Kai kuma ɗin mai saurare baka jin karsashi.
Haka, tabbas.
Amma ka samu duk wanda ya haddace alkur'ani yake shiga can ya shi fita can gurin cikin ayoyin, zaka ji yana sa maka karsashi. Ɗabi'ar littafin ne Dan sai ka taɓo can, ka taɓo can.
Wannan haka sosai. Tabbas.
To a hakikanin gaskiya in zaka bincika, ba wai a nan Maiduguri ba, gaba ɗayan ƙasar Hausa ko gaba ɗayan ƙasar Hausa da ƙasar Kanuri, gaba ɗaya Najeriya ta Arewa, inda daidai ake tafsirin azumi, wallahi duk cikin mutum 10 da suke tafsiri, in ka ci sa'a ka samu uku masu dama dama.
Na'am. Haka. Allahu akbar.
Sauran dai ana jarrabawa ne, ko an gada haka ake yi, ko kuma dai azumi ya zo ana yin abu. Yawanci mutane ka san a da A yanzu ne jama'a suke zuwa tafsiri dan su fahimta.
Fahimta, haka ne.
Tunda an samu ci gaba ta fuskar ilimi da binciken wasu masu tafsirin.
Wannan haka.
Amma ka san a da ana zuwa tafsirin fa dan a samu lada.
Haka ne.
Ba dan ka gane Za ka je har ka taso.
Ba dan ka gane, haka ne. Haka ne.
Idan an tambaye ka me ka fahimta, ba fahimta ba. Ni ba ban gane ba, kai ba gane.
Gaskiya.
To shi ma wanda ya bai gane ba, mai jan bakin bai gane ba, shi ma wanda ya fassara bai gane ba.
Tabbas sosai.
Kaga dai neman lada ne kawai, taqarruban ila Allah, amma a hakikanin fahimta, shin an fahimta? Ba a fahimta ba. To wannan ta kawai ake yin tafsiri, kawai ana yi ne dan lada ba dan ganewa ba. Amma alhamdulillah yanzu kasancewar ilimi yana ƙara yaɗuwa, nesa ta fara zuwa kusa. To dole wanda ma da baya bincike yanzu ya fara yin bincike. Wanda da zai ta faɗin abu da ya ga dama mutane su yadda, yanzu ya fara tunanin kai, kafin fa in faɗa sai na tuna na tuno me zan faɗa. To wannan kuma ci gaba ne. Na san za a samu gyara, amma sai dai gyaran zai zo ne a hankali. A hankali a hankali. Amma ina tabbatar maka da cewa wallahi cikin dukkan mutum 10 da suke tafsiri, sawan a Kano ne ko a Maiduguri ko a ko ina ne, wallahi in ka ci sa'a zaka iya samun guda uku masu dama dama, masu kwari kwari. Amma guda bakwai dai kawai dai suna yi ne tunda an saba duk shekara ana yi. To wannan kuma wani abu ne daban sabo.
Allah shi kyauta. A to malam, mun ta magana akan harkar da ya shafi tafsiri, bari mu komo harkan musamman kalmar nan da ake yawan danganta musulunci da shi, wato kalmar ta'addanci. Malam, ita wannan kalmar ta'addanci, malam, asali ta danganta da musulunci ne ko yaya?
Wallahi kalmar ta'addanci ba ta da alaka da musulunci, ko alaka ta kusa ko alaka ta nesa. Kalma ce da waɗansu masu son su soki musulunci suka ƙago ta. Suka jefi musulunci da musulmai da ita don cimma waɗansu manufofi na siyasa. Amma addinin musulunci a tsarinsa babu ta'addanci.
Allahu akbar.
Su sukan yi ƙoƙari su soki ababe guda biyu suke sukan musulunci da shi cewa su ne ta'addanci. Abu na farko jihadi, abu na biyu haddi. Ɗauki haddi wanda shine tsarin horo idan mutum ya Kamar a ce yanke hannun ɓarawo, ce wannan ta'addanci ne, rashin tausayi.
yi laifi haka. Haka ne.
Ɗauki wato a ce a jefe magidanci da ya zina, ta ce wannan ta'addanci ne, rashin tausayi ne, kaushin zuciya ne da sauransu.
haka,
To wannan haddin fa, duka haddi gaba ɗayan haddi cikin addinin musulunci, idan ka kwatanta shi da sauran dokoki na musulunci, bai wuce kashi 5 cikin 100 ba.
Allahu akbar.
Inda a ce tsarin haddin nan, tsarin horo da sare hannu da yanke hannu da kaza da kaza, ya kai 30, ya kai 40, 50 cikin 100, to shine zaka ce wannan.
Tabbas haka ne.
Amma bai wuce 5 cikin 100 ba.
Allahu akbar.
Tsakanin waɗanda annabi sa aka yi masa bulala a zamaninsa don sun sha giya, ko aka yanke musu hannu don sun yi sata, ko aka jefe su don sun yi zina, ko aka musu bulala don sun yi zina, ko aka musu bulala don sun yi wa wani ƙage.
haka, Sata, na'am, Na'am, haka.
Wanda suka yi wannan laifukan a lokacin annabi da lokacin Abubakar da lokacin Umar da lokacin Usman, kaga annabi ya yi shekaru 23 yana mulki, su waɗannan sun yi shekaru 30 har zuwa lokacin Ali bin Abi Talib, shekaru 50 gaba ɗaya.
Haka ne, yana Allahu
Mutanen da aka yi wa wannan ba su wuce mutum 15 ba.
Allahu akbar.
A tsawon mulkin shekara To dan girman Allah, a shekara 5 ɗin wannan mulkin nawa aka kashe?
A tsawon mulkin shekara 50. Gaskiya Ba iya kan malam, ba iya gaskiya kan.
Na mutane. Sannan a cikin wannan shekara 5 ɗin kaɗai, kai a yarda kaɗai, nawa Amerika wasu ya kashe da su Turai, Ingila?
Babu iyaka kan.
Ba su kashe ba su kirguwa.
Ba iyaka, Tabbas.
Nawa mutanen sojojin inda suka kashe a yankin Kashmir?
Kashmir, haka ne. Ga Isra'ila da Palestine.
Nawa Isra'ila ta kashe a Palestine a cikin shekaru 50?
Tabbas, sosai. Wannan haka.
Har yanzu To amma abin nan da ake cewa dokin mai baki ya fi gudu.
Ba zai lissafa Ya fi gudu, haka ne.
Suke da kafar watsa labarai su za su ara mana kalmar mu faɗa, mu kuma ba ma iya kirkiro kalma, sai su kirkiro ta, su za su yi kwancinta, su kyankyashe ta, ta tashi tana yar tsako yar kankanuwa, sai su ba mu reno, sai mu ci gaba da renon ta ta girma a hannu.
Haka ne, Haka ne.
Sun ce ta'addanci, mu ma sai mu maimaita.
Haka ne, sosai.
Ta'addanci, ta'addanci, ta'addanci. Sun ce terrorist, mu ma sai mu ce terrorist, terrorist, ɗan ta'adda, ɗan ta'adda, ɗan ta'adda. Shi kenan mai ta yi. Ɗaya kenan. Na biyu jihadi. Jihadin nan gaba ɗaya da suke zargin sa akan cewa ta'addanci ne, don me aka shar'anta jihadi? An shar'anta jihadi ne kawai don a kashe mutane?
Ina.
Da a yanke hannuwan mutane?
Ina.
Sahabbai suna Makka, aka tursasa su suka bar Makka, aka ƙwace gidajensu, aka ƙwace matan, aka ƙwace dukiyoyinsu.
Gidajensu, dukiyoyinsu.
Su da kansu suke cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ba mu dama mu yaƙi.
Allah.
Allah ya saukar da aya na cewa kufu aidiyakum wa aqimus salata.
Allahu akbar.
Ku kame hannunku, ku dai ku tsayar da sallah.
Allah, na'am.
Ba yaƙi. A ba mu dama mu kwato dukiyoyinmu, ba mu je mu kashe wani ba, dukiyar mu za mu kwato da aka karɓe. Allah na cewa ku yi haƙuri, ku je ku yi ta sallah.
Allahu akbar.
Ka ji ba abin da ake yi.
Allahu akbar.
Lokacin da za a shar'anta yaƙin sai aka ce an yi izini, kaga ba umarni ba.
Tabbas.
Da ana hanawa, yanzu an yi izini, kaga matakin farko.
Tabbas.
Mataki na biyu sai aka ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilu, ku yaƙi waɗanda suke yaƙan ku, banda wanda ba sa yaƙar ku.
Na'am.
Sannan aka ce idan kun je yaƙin, banda mace, ba a kashe mace a wajen yaƙi, banda yaro ƙarami ba a kashe yaro, banda tsoho, banda fada da ya shiga ɗakin ibadarsa ya ɓuya ba a kashe shi.
Na'am.
Duk wani mabiyan addini da ya shiga ɗakin addininsa to ya hau tudun mun tsira.
Na'am.
Dukkan waɗanda ba a kashe su cikin musulunci, sai ka karfa da ya ɗauki makami wanda akwai yiwuwar ya kashe ka in ba kashe shi ba.
Tabbas sosai.
Sannan da ba ɗaya waɗanda annabi ya kashe a yaƙin Badar, tun da shine yaƙi da aka ce yawmal taqal jama'a ne, mutum 70 fa.
Allahu akbar.
Waɗanda aka kashe cikin kafirai a yaƙin Uhud mutum nawa ne? Wanda aka kashe a Ghazwatul Ahzab mutum nawa ne? Banu Qurayza mutum nawa ne? Gaba ɗaya a yaƙoƙin lokacin annabi 15 zuwa 16 ko 17 bisa ga zance mafi tsawo, har zuwa lokacin Abubakar da Umar da Usman fa, ba ka da wani alƙalin a cikin shekaru 50 da zaka ce an kashe mutane 5,000.
Na'am.
Wanda wannan 5,000 ita ce lomar farko ta Hitler a yaƙin duniya na biyu, lokacin da ya je Bolivia ko ina ne, ya kashe wajen mutum biliyan 1 a cikin lokaci guda.
Wannan haka.
To amma duk wannan ba ta'addanci ba ne a wajen su.
Na'am.
A hakikanin gaskiya zagin musulunci da ta'addanci wannan zaluntar musulunci. Sannan jahiltar musulunci ga waɗansu musulmai ya sa a wa musulunci wannan zagi.
Subhanallah.
Dole akwai buƙatar malamai su fito su riƙa bayani, ko marubuta 'yan jarida su riƙa fitowa suna bayani wajen ƙoƙari. Amma yanzu matsalar mu shine da an ce ta'addanci sai muna kuma mu zargi yan uwan ko ku yan ta'adda ne.
Yan uwan
Muna son mu nuna waɗansu a cikin mu ce su ne yan ta'addar, sai in ce ba ni ba ne, kai ne, kai kuma kana cewa ba mu ce gaba ɗaya abin ba da alaka da musulunci.
Na'am. A to malam, a gurguje malam, bayan fagen ilimi, shin malam kana taɓa wani harkoki na kasuwanci ne?
Wannan tambayar ta zama more personal da yawa ko dan sai ke ganin shi dai mai saurare abin da ke saurara ji daga baki na tafsirin sauransu.
Na'am.
Gaskiya ina kasuwanci.
Alhamdulillah.
Tun kafin in tafi jami'ar musulunci ta Madina ina kasuwanci, kuma har zuwa yau.
Na'am.
Sai dai ba kasuwanci ne da ni nake zuwa kasuwa da kai.
Na'am.
Akwai abokanai da muke hulɗar kasuwanci.
Na'am.
Da jarin su da nawa a haɗe da juna.
Na'am.
A zo a yi, a ba da lissafi.
Na'am.
A ba da shawara, a yi shawarwari tare, a ci riba, wata rana a faɗi, wata rana a samu da yawa, wata rana a samu kaɗan.
Na'am.
Ranar da aka samu da yawa a more, a sa kaya masu kyau, a shiga mota. Ran da ba samu da yawa ba a haƙura.
A haƙura, tabbas.
Ran da aka samu da yawa a ci kaji, ran da ba samu da yawa ba a yi miyar a sa mata wake, shi ma yana sa miya ta yi daɗi.
Alhamdulillah.
Wannan haka rayuwar.
Na'am. A to malam, lamarin iyali fa, mata nawa malam, da 'ya'ya nawa?
Wai wai, wannan ma shi ma yana da ɗan nauyi nauyi. To da dai ina da mata biyu, amma yanzu ɗaya ce da ni.
Allahu akbar.
Wani dalili ya sa yanzu ɗaya nake da ita.
Allahu akbar.
Sannan ina da yara guda biyar.
Na'am.
Ina da yara guda biyar, guda biyu mata, guda uku maza.
Na'am.
Babbar cikin su mace ce, tana da shekaru 16 ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Na'am.
Ta kammala sakandare a bana.
Na'am, to Allah ubangiji ya raya mana Na'am.
Kankanuwa cikin su ko mace, na tsakiyar kuma dukkan su maza.
Maza. To Allah ubangiji ya raya mana su, Allah albarkace su, sa su masu yawan fitattu kamar kamala ɓangaren ci gaban addinin musulunci. A to jama'a masu kallon mu, kun ga yadda muka shafe kusan minti 58 zuwa 60 muna tattauna da malam akan abin da ya jibanci harkokin rayuwarsa da yadda ya gudanar da wato karance-karancensa da kuma irin gwagwarmayar da ya sha wajen ci gaban addinin musulunci. A cikin wannan shiri namu da muka sa taken bakan da mai tarihin Sheikh Jafar Mahmud Adam. Malam, da ka samu dama kawo mana ziyara, mun gode, kuma Allah ubangiji ya saka ma da alheri. Allah ubangiji kuma ya kai ka gidan lafiya, ya ƙara ma lafiya, ya kare ka da kai da dukkan iyalanka.
To Na gode ƙwarai da gaske da wannan tasha ta NTA Maiduguri da ta sada ni da masu sauraro da masu kallo da sauraro don tattaunawa akan wannan fili mai albarka.
Mun gode malam.
Ina muku fatan alkhairi, ina kuma yi muku godiya tun daga kan mai girma babban manajan na wannan gida har ma'aikaci na ƙarshen ƙasa a cikin wannan gida saboda ƙoƙarin ku musamman a cikin wannan wata mai albarka. Allah saka muku da alkhairi, Kuma Allah albarkace ku da zuriya.
Mun gode. Amin, amin malam. A masu kallon mu, yadda shirin namu ya kasance kenan, a madadin wanda suka sada da.